Idan shi ba zai ci abu mai daɗi ba ko ba zai siyo ya kawo gida ba, ke ba ki son yaran ki su ci? Sai dai su je gidan makwabta su ga ana cin nama? Sai dai su je gidan makwabta su ga ana cin abinci da kwai? Bayan kina da hali, kullum kina WhatsApp kina chatting, kina Facebook kina chatting, kina Instagram kina chatting, kina liking abubuwan da wasu suke sa suna siyarwa. Ke me zai hana ki haka? Idan kina budurwa, don't depend on anybody. I repeat, kar ki dogara ga wani saurayi can daban. Shi ma yana da harkokin gaban shi. Don't depend on anybody. Saboda kina budurwa, kina da kyau, idan wani bai ba wani zai yi. To wata rana dukansu za ki rasa su. Amma fa akwai lokacin da ba wai rasa su gaba ɗaya ba, akwai lokacin da za ki buƙaci wani abu urgently, sai ki ga ba lallai suna da shi ba, ko kuma ba lallai suna da niyya su baki a lokacin nan ba. Amma idan kina sana'a fa, za ki iya tambayan su, sai daga baya ma sun baki ki mai da kuɗin. Yanzu an wuce zamanin da za ki zauna ki naɗe hannu kina jiran namiji ya miki. Abin da yana sa wasu maza ba sa son aure kenan. Saboda kina nan a gidanku sai dai a kawo miki kuɗin anko, a baki kuɗin kitso, a baki kuɗin kaza. Ban ce ba za a baki ba, za a baki, amma kar ya zamana cewa kin depending akan namiji saurayinki, ba ma mijinki ba da ya riga ya siyo, ya riga ya auro ki. Saurayi saurayi da kin san cewa ke a zuciyar kin san cewa yana da wata budurwa, ba lallai ke kaɗai ba ne. Abin da ya sa maza ba sa son aure kenan, saboda me? Ba sa son macen da za ta zo ta zama musu liability. I will repeat myself, liability. Liability shine ka auri mutum ya zo ya zama maka kaman kaya a gida. Sai dai a kawo ki ci, ki wanka, ki zauna. You don't add any value. Ba ki ƙara komai a auren nan. Iyakaci ki ci ki kwanta. To nan abin da yake hana maza kenan aure. Ba lallai sai kin je makaranta ba. Makaranta is by the way, ko ba makaranta zaki sana'a. Sana'a nan doesn't need education.